Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yake cewa inda dukkan bawa na ike, Allah ne ce ana inda zanni abdi bi, duk inda bawa na ke zato na nan nake mishi. Ba Allah yana cewa haka yake ba, a'a, kai a wurinka haka kake zaton shi, to haka yake maka. Kai kana zaton Allah ba zai iya azurta ka ba, kai kana zaton Allah ba zai iya baka lafiya ba, haka kai kake zato. Eh, to shikenan, sai Allah ya baka da wannan tunanin cikin rashin lafiyar. Amma me kake tunani? Allah zai iya azurta ka, Allah zai iya wadata ka, Allah zai iya baka kaza, ka samu ƙarfin zuciya. Shine sai ka ga ka miƙe kayi kazar kazar. A nan ne za ka ga gaskiyar magana Annabi da yake cewa idza qamatil qiyama wa fi yadi ahadikum fasila falyaghrisha. Idan ka hangi ga kiyama nan ta tashi, ga shuka za ka je ka dasa, kar ka ji tsoro. Manzon Allah ya ce je ka ka dasa ta. Kana da yaƙinin kiyama za ta buge ta fa, amma ana son ne ka samu duk abin da kake, ka samu tabbas a ciki, wani abu ya daina firgita ka. Sau da haka jama'a, ku daina munana wa Allah zato. Ina baka shawara, idan kana fama da talauci, idan kana fama da gwaurantaka, idan kana fama da damuwar rashin lafiya, ka kyautata wa Allah zato. Ka ga yadda Allah zai ɗaura zuciyarka. Kana ganin kai ba za ka iya kaza ba, sai ka ga kaza ɗin ta faru.